Misali, abin da Paparoma ya faɗa shekaran jiya, kaga ai akwai adalci a maganan shi cewa masu cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya ko ana massacre ko ana duk wani abu dai da za a iya kira wannan na kisan kiyashi akan Kiristoci, ce ba su yi adalci ba. Ya ce domin alƙalma sun nuna Musulmi da aka kashe a shekara 16 daga 2009 kenan zuwa yanzu, ya ce su ne kashi fiye da 70 cikin 100. Saboda haka maganar gaskiya, in ji Paparoma, ana kashe Musulmi, ana kashe Kiristoci. Ya ce amma kamun a kashe Kirista ɗaya ana kashe Musulmi bakwai, sai a kashe Kirista uku. To kaga wannan ai adalci. To akwai waɗanda za ka samu suna kamanta adalcin, akwai waɗanda kuma za ka ga ƙiri-ƙiri kawai ko dai son duniya ko son zuciya. Akwai wanda daga cikin sarakuna na nan arewa wanda yake ganin kamar shi dan boko ne, ya goge a boko, ya fi kowa iya boko. Da an tashi magana in tattalin arziki ne ya tsoma baki, in magana ne na sarauta ya fi kowa iya kabe kabe a sarauta, in magana ne na addini shi zai shiga. To kaga shi abin da ya faɗa kenan, wai suna maraba da shigowan Amerika Najeriya in shigowan Amerika zai gyara tsaron Najeriya. Wannan in ɗin da ya kawo, sai da ya faɗi maganan ne ya tuna aibin maganan sai ya kawo in. Amma ba wani dalilin da zaka ce kana maraba da shigowan Amerika Najeriya a matsayinka na wanda ka fito daga gidan sarauta, kake da ilimi akan addini gwargwadon iko, kake da ilimi akan tattalin arziki na zamani, ka ce zaka faɗi wannan magana. Ai mu Allah ya riga ya gama mana magana gaba ɗaya, ce innal muluka iza dahalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzati ahliha azilla wa kazalika yaf'aluna. Mu daga nan ba ma neman ƙarin bayanin kowa. Allah ya ce idan masu mulkin mallaka suka shigo gari, to ɓata gari suke, suna sanya maɗaukaka su koma maƙasƙanta. Allah ya ce kar ku ɗauka fa wai a lokacin Annabi Suleimanu ko bayan Annabi Suleimanu ko lokacin Annabi Muhammadu ne kawai. Sai Allah ya ce wa kazalika yaf'aluna, aikin su kenan a tashi duniya. To wai sai a ce kuma wai babban mutum Musulmi daga arewa, daga gidan sarauta, da bai ilimin boko, wanda ake gani wai su ne masu ilimin zamani haɗe da na addini, wai zuwa faɗi wannan magana. A faɗi inda Amerika ko wata ƙasa ta taɓa zuwa aka zauna lafiya. Ta je Iraki 2002 ko an 1 ne haka, zuwa yanzu Iraki ta zauna lafiya? Ta je Afghanistan, Afghanistan ta zauna lafiya? Duk inda Amerika ta je fitina ta je haddasawa. To ba wani dalilin da za a ce wai su shigo su yi mana ne. Wanda ma suke nan, su waɗanda aka kawo, mu fatanmu Allah ya kawo dalilin fitansu. Ko training ba ma so su zo su yi a Jaji ko su yi a War College ko su yi a Defense College, ba ma so. Su je can su yi zaman su, su ƙyale mu mu zaman mu. Shugaba ya zama ci gaban al'umma shine a gaban shi. Shugaba ya zama samun nasarar al'umma shine a gaban shi. Shugaba ya zama samun ilimin al'umma shine a gaban shi. Wannan su ne abin da ake nufi. Idan mutum ya duba tarihin magabata, ba wai nesa ba, nan kusa kusa, ka ɗauki daga shekara 50 zuwa yanzu, 1970, lokacin da Janar Gowon ya bar shugaban ƙasa, me yake da shi? Lokacin da Alhaji Shehu Shagari ya bar shugaban ƙasa, duk duniya gidan shi faɗai tak wannan na Shagari. A Sakkwata ma an ce bai da gida a lokacin. Sakkwata ba. To kaddara yana da gida, gidan wani iri ne? Ka je ka ga gidajen da gwamnoni suke ginawa yanzu. Gidajen da gwamnoni ke ginawa kamar gidajen shugabannin ƙasa ne, wanda shugabannin ƙasan da suke ciki, ba na tsofaffin shugabannin ƙasa ba. Haka ake ginawa. Ɗazuma na ji wani, na karanta wani gwamna na nan cikin jihohin da suke mafiya talauci a arewa, wai ya ɗauki ɗawainiyan motoci da gyaran motoci a jihar shi na wata 3 da kusan rabin biliyan, wurin miliyan 400 ko da 90 da wani abu ne, gyaran motocin gwamnatin jiha kawai, gidan gwamnatin jiha, government house fa, ba wai duka ministries ba, kaka ɗauka duka ministries. To wannan ai ya nuna zalunci ne ƙarara. Lokacin da Sarkin Musulmi Abubakar na uku, Allah ya mishi rahama, yana daga cikin waɗanda suka fi daɗewa a sarautar Musulunci. Shekarar shi 50 yana sarautar Musulunci. Amma a shekara 50 ɗin nan yana sultan, Ya je umara wasu lokuta daban-daban, amma aikin haji ana takaddama, wasu ce so ɗaya, wasu ce so biyu. In an yi magana da ce to ɗaya ne dai wajibi, ya kuma je yayi, ya gode ma Allah. In dama ta samu, wasu su je.